الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Aure da farko abinda za mu kalle shi da shi shine Allah maɗaukakin sarki shine ya halicci kowa, ya halicci komai, kuma da isassa da kaɗaitakarsa da ikonsa abinda ya halitta ɗin kuma shi ke zaɓar wanda yake so ya kuma yi mata baiwa ta fifiko wacce yake so. Allah subhanahu wa ta'ala, misalin da zan bamu wanda zai fito fili, ya yi halitta, misali ya halicci duwatsu, sai ya zaɓi dutsen Arafat ya fifita shi akan duk duwatsun duniya. Allah maɗaukin sarki ya halicci garuruwa, sai ya zaɓi birnin Makka ya fifita shi akan birane. Akwai ɗakuna a duniya, sai Allah fifita ɗakin Ka'aba akan kowane ɗaki. Akwai raneku, sai Allah fifita ranar Juma'a akan sauran raneku, ko wanda zai tambaye shi don me, saboda ya isa ya yi. To da haka a halittarsa gaba ɗaya Allah sai ya zaɓi mutane su ya fifita akan kowace irin halitta. Don haka a cikinsu aka yi annabawa alaihi salatu wassalam, a cikinsu aka yi mursalai. Sannan a cikin mursalan a nan ne aka yi ulul azmi minar rusuli su biyar. A cikin ulul azmi minar rusuli kuma aka zaɓi guda ɗaya, shine khatimun nabiyyin wal mursalina alaihi afdalus salatu atammu taslim. Wannan shine zaɓi na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan zaɓi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya zaɓi mutum ya fifita shi akan sauran halittu, to ta ina fifikon zai fito fili a gane? To sai ta hanyar aure. Saboda haka ɗan adam yana zuwa kamar shukar da aka yi ta a gona, da mai gona yana kewaya ya nome ta ya sa mata taki. Haka mutum ba a son ya zama ɗan saura, ana son wanda ya fito ta hanyar uwa da uba da auratayya. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala farkon mutum ɗin shine Annabi Adamu alaihi salam, sai ya aura masa matarsa Hauwa, sai kuma ya ce su zauna a aljanna. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ku zauna kai da mai ɗakinka a aljanna. Ba abin da nake so ku yi, ku ci duk abin da yake cikin aljanna a wadace, amma ga wata bishiya kar ku taɓa ta. To da Ubangiji ya nufin za a fito duniya kuma, sai Annabi Adamu alaihi da Hauwa suka ci wannan. Saboda haka sai aka fito da su duniya. Da aka fito da su duniya, Ubangiji subhanahu wataala sai ya tsara hanyar da mutane za su cika duniya, ita ce ta hanyar wannan auratayyar. Inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa da mu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ita wannan ayar iya inda zan ɗauka shine a ji tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu daga rai guda ɗaya, shine Annabi Adamu alaihi salam, sannan ya halitta masa matarsa, sannan kuma ya aura masa ita. Ta hanyar waɗannan guda biyu duniya ta cika da mutane maza da mata. Saboda haka hanyar zuwan ɗan adam duniya wacce zai zama ɗan adam ɗin wanda ake nufin wakilin Allah a doron ƙasa, wanda Allah fifita shi da ƙirar jiki, ya fifita shi da hankali, ya fifita shi da ilimi, ya fifita shi da shari'a, ya fifita shi da addini.
To hanyarsa zuwa duniya ita ce wannan hanya ta auratayya. Saboda haka tunda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fifita mutum akan sauran halittu, to don haka babu wata hanya a duniya ta ci gaba kowace iri ce da ta kai kimar aure. Aure shine sama da komai a gurin Ubangiji Subhanahu wata'ala, saboda shine hanyar zuwan ɗan adam duniya, wanda Allah ya kuma sanya ɗan adam ɗin ya zama shine wakilinsa a doron ƙasa. To fuska ta biyu kuma, a duk abin da Allah ya halitta ba wanda ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake so irin al'ummarsa. To ita kuma al'ummar tasa bayan da za ta zo duniya ta yawa ta cika kuma ta zama al'ummar da za a alfahari da ita sai ta hanyar aure. Saboda haka aure a gurin Allah shi yafi komai kima a doron ƙasa. Haka aure a gurin Annabi alaihi salatu wasallam shi yafi kima a doron ƙasa. Don haka da miji da mata ko da namiji da mace ba makawa dole su kimanta wannan akadin, su kimanta wannan auren. Saboda haka babu wani abu da za a samu a duniya na ci gaba, ko wata 'ya mace ta ce ta samu wani mukami ko ta samu wani aiki ko ta yi wani karatu wanda za a ce ya fi mata mijinta kima ko ya fi aure kima. Babu abin da ya fi aure kima, ba kuma abin da ya fi shi arziki. Domin ta hanyarsa ne ake samun mutane, ta hanyarsa ne ake samun malamai, ta hanyarsa ake samun shugabanni, ta hanyarsa ake samun attajirai da duk wani abu da ake da buƙata a duniya ta hanyar aure ne. Saboda haka wannan shine abin da zan fara nuna mana cewa auren nan abu ne mai kima. Sannan matsayinsa matsayin invitation ne, gayyata ta shiga aljanna. Wanda ya inganta aure, to in Allah ya yarda ya inganta tafarkinsa na shiga aljanna. In ko ya tozarta aure, ko mace ko namiji, ya tozarta invitation ɗinsa, takardar gayyatarsa ta shiga aljanna. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala a cikin Suratul Baqara, lokacin da ya bayanin mutanen da ya kamata a aura a rukunin mata da mutanen da ya kamata a aura wa 'ya'ya a rukunin maza, Ubangiji ce: la tankihul mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabarkum wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum. A ƙarshe sallah ce: ula'ika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi iznihi. Auratayya hanya ce ta gayyatar Allah ya zuwa shiga aljanna da samun gafara. So da haka wanda ya inganta ta ga inda za shi, wanda ya tozarta ta ga inda za shi. Wannan shine mataki na ɗaya a ita wannan lakca. To sai mataki na biyu, wannan aure idan ana so za a yi shi, to akwai matakai. Na farko, wanda yake son zai yi auren, akwai buƙatar ya samu niyya kyakkyawa ta bin Allah Subhanahu wa ta'ala, cewa aure zai yi don ya kare kansa daga tarkon Iblis, zai yi aure don ya haihu, ɗan adam ya ƙaru a duniya har zuwa tashin alƙiyama, zai yi aure don ya haihu al'umma Annabi alaihi salatu wassalamu ta ƙaru, zai yi aure idan ya haihu, idan 'ya'yan suka mutu suna ƙanana su zama masa matarya a gobe alƙiyama, zai yi aure don ya haihu, idan ya mutu ya bar 'ya'yan to bai mutu ba, ayyukansa na alheri za a dinga kai masa ya bunƙasa shi, a ɗaga darajarsa da aljannarsa a aljanna, wato da darajarsa a aljanna. Saboda haka ana son in za a yi aure a zama da kyakkyawan niyya ake yi, ba da wata manufa ta duniya ba. To in an samu wannan, so sai ya bincika matar da zai aura, domin ya tabbatar ko yana son ya samar wa 'ya'yansu uwa ta gari wadda a gaba ba za su dawo su dinga saukansa cewa me isa ya auri wannan ta zama ita ce uwarsu. Sannan ita ma matar, mijin da za ta yarda ta aure shi, shi ma sai ta tabbatar nagartacce ne wanda ba za ta ji nauyi ko kunyar 'ya'yanta gaba ba, su ce ya aka yi ta auri wannan ya zama shine babansu. To in sun samu wannan ya fitar, to sai ya yi sallah raka'a biyu, in ya idar ya ba wa Allah zabi akan abin da yake so zai yi na auren. Bayan ya gama kuma sai a je a yi shawara da ma'abota hankali akan abin, a duba yiwuwarsa ko rashinta.
Idan ra'ayi ya tsaya na masu hankali, ai wannan abun ba a ƙi yinsa ba, to kuma ta ya za a bi shi? To sai a ɗauki mataki. To a nan abin da ake so, shi wanda zai aure ana buƙatar ya zama yana da tanadi. Ba a cewa lokaci ɗaya, shi sa Bahaushe yake cewa ba neman aure ne yake da wuya ba, shiga ka fito ita ce take da wuya a aure. Saboda haka sai ya tanadi, ya samu wannan ya jefar, ya samu wannan ya ajiye. To tanadinsa zaman kansa yake, sai kuma gudunmawa ta 'yan uwa, su kuma za su taimaka masa, sai a haɗu guri ɗaya, lokacin in ya zo ba za a sha wahala ba. Saboda haka amma a bar mutum ko shi ya bari sai lokacin ya zo ya ce zai tashi tsaye, to ba a haƙa rijiya lokacin ƙishirwa, kuma ba a fafa gora ran tafiya, kuma ba a tsirar karatu ran tukuri. Sai mutum ya yi shiri, kuma 'yan uwa sai sun taimake shi. Saboda haka wannan shine mataki wanda mutanen yanzu kusan suna nema su sauka daga wannan. Idan ɗa ya ce zai aure, sai a ce ba zai yi ba, lokacinsa bai yi ba. Maimakon a ɗora shi akan yin tanadi, fara yin tanadi, sannan ko 'yan uwa su taimaka masa, to sai ya samu ya yi. Amma sai kowa ya runguma hannunsa, ba ɗora shi akan yin tanadi ba, sannan an runguma hannu sai a ce ba zai ba. Amma in ya zame ya je ya aikata alfasha, wataƙila har ya mutu ba zai daina ba. To shi ne abin da ba a buƙata. Masu hankali sai su taimaka masa kamar yadda da iyayenmu da kakanninmu suke yi, komai ya tafi daidai. Domin aka zo aure, abin da 'yan uwa suke tarawa yakan haura abin da mutum ya tanada da kansa ninkin ba ninkin. Ko macen za a aurar, kayan da dangi za su tara su ya fi wanda iyayen suka tara mata. Haka shi ma namijin. Saboda haka ina jan hankalinmu akan mu kula da wannan. To rukuni na uku na ita wannan lakca shine aure wato kamfani ne. Ma'anar kamfani shine an haɗa gwiwa tsakanin namiji da mace, kuma an kulla yarjejeniya da sunan Allah Subhanahu wa ta'ala cewa za su zauna zaman aure. Sarakuta za ta shiga, mahaifanta sun zama surukansa, mahaifansa sun zama surukanta. To wannan ake so a kulla. To idan an sami wannan cewa yarjejeniya ta zaman aure da kalma ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da alkawarin za a zauna, to abin da ake nufi shine wannan kamfanin masu shi mutum biyu ne, amma ɗaya shi ya ba da shawarar kafa kamfanin, ma'ana shine mijin, sannan kuma shine ya fara zuba nasa jarin, domin shi yake kai toshi, shi yake kai dungure kyaure, shi yake kai na gani ina so, sannan kuma shine zai biya kuɗi, shi zai biya sadaki, shi zai ba da gurin zama. Saboda haka in aka zo wannan kamfanin wajen tafi da shi, to mai jagora shine mai gidan. Shi yasa Ubangiji Subhanahu wata'ala yake ce mana, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." In an yi aure, mazaje su ne da riƙon gidan, su za su yi jagora saboda abu biyu. Abu na ɗaya, zubin da Allah ya wa ɗa namiji a mazauninsa namiji, shi zai iya yin jagora saboda hankali shi yake juya shi. Ko a wajen masu anatomy sun san ƙwaƙwalwar namiji girmanta da ƙwaƙwalwar mace ba ɗaya suke ba. Sun san nauyin ƙwaƙwalwar namiji da ta mace ba ɗaya suke ba. Sun san aka haifi yara rana ɗaya, wannan mace wannan namiji, to macen ce take fara magana kafin namijin. Saboda me? Saboda ita mace da zuciya take amfani, shi ko namiji da hankali yake amfani. Da haka shi za a ba jagora ya ji riƙe igiyar auren a hannunsa, ya sa ya hana, ya kuma ba da kariya. Sannan kuma shi yake ɗebo kuɗin aljihunsa ya zo ya bayar. Shi sa Ubangiji Subhanahu wataala yake cewa, "Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah." Shi mai gida shine wanda zai bayar gwargwadon abin da Allah ya hore masa. In yana da wadata ya bayar bisa wadata, in ba shi da ita gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Allah baya kallafa wa rai kashe kuɗi sai gwargwadon abin da ya hore wa aljihun, to shi ake bayarwa. Saboda haka in an yi wannan, namiji shine mai jagora, shine mai ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyin kuma ba shawara ba ce, ba kuma ganin dama ba ne. Ɗaukan nauyin iyali wajibi ne, farilla ne, dole ne mai gida ya ɗauka. In ya ƙi ɗauka, in ƙiyama ta tashi za a ɗebi sallolinsa a biya matarsa abin da ya riƙe mata bai mata ba. Saboda haka Wannan shine tsarin auren. Sannan wannan gidan aure tafi da shi gwamnatin da kuma tsaukar matsaya akan rayuwar gidan auren ba a bar shi akan fir'aunanci ba, sai abin da shi namijin ya ga dama zai yi. A kan shawara aka ce za su ɗoro, sai da ita da shi za su dinga shawara su hangi abin da ya dace su ɗau matsayi a kai, wanda bai dace ba su ajiye shi. Ko da yayan ɗa in aka haife shi za a yaye shi, to akwai buƙatar a yi shawara. Shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa in arada fisalan an taradi minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Wannan shine wato wani ɓangare. Sannan shi wannan aure Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa masu yinsa alkawari muddar sun ɗora shi akan daidai. Alkawarin menene? Arziki. Alkawarin arziki. Domin a cikin suratun Nuri Ubangiji subhanahu wataala na cewa wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihim wallahu min fadli wallahu wasi'un alim. Ku aurar da marasa aure daga cikinku, ko da bayi ne ku aurar da su in ba su da abun hannu. Yughnihim wallahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa. Dan kar wani ya kalubalanta ya ce ta yaya, sai Allah ya ce wallahu wasi'un, Allah mai yalwar baiwa ce, ƙofar Allah ta fita cali yawa. Sannan alimun shine masani ta yadda zai arzuta wa'annan ma'aurata. So da haka muddar sun tsaya akan abin da ake so, to Allah zai tsaya musu wajen arziki. Amma akwai ƙa'ida, idan aka yi aure Allah zai shiga ya arziki a ciki, amma idan aka saba ƙa'idar Allah zai fita. Domin Allah yana cewa ana ahadu sharikaini, ni ne ɗayan wanda suka haɗa gwiwa mutum biyu, zan shiga ciki zan taimaka musu, amma sharaɗi malam ya hun ahaduhuma, mutuƙar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Ko unguwa ta tambaya za ta je wannan gidan ta ƙara wani, Allah zai zara hannunsa a auren. Mafi yawan talaucin da ake fama da shi a ƙasar nan na magidanta, cin amanar gidan aure ne yake haifarwa. Tana tafiya unguwa ta shiga wani gidan, Allah ya zara hannunsa, wannan alƙawarin zai musu arziki ba zai ba. Shi ma in ya ha'ince ta, ya je ya bata tuwon masara, shi kuma ya je a yanka masa hanta da nama da kaji ya ci, ya ha'ince ta. To shi ma sai Allah ya zare hannunsa daga cikin tafi da gidajen auren. To wannan kenan. Bayan Allah maɗaukin sarki ya yi wannan alkawari, to sai zama na shi auren a kan ƙafafuwa guda biyu yake ɗoruwa. Ƙafa ta ɗaya ita ce ƙauna, ƙafa ta biyu shine jin ƙai. Akan haka ake. Ubangiji dama ya halicci mace da namiji ne, kamar yadda yake faɗa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Ga soyayya ga kuma jin ƙai, to aure zai tsaya daidai. Amma me za a girba shine litaskunu ilaiha, za a samu kwanciyar hankali. In kwanciyar hankali ta samu, to za a samu arziki. Arziki na cikin zuciya da za ta samu kwanciyar hankali, ta samu nutsuwa, ta samu walwala, ta samu sakewa. Sannan arziki na fili shi ma kuma ya samu. To abinda Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara kenan a zaman aure. Amma idan aka wayi gari babu ƙauna, babu kuma jin ƙai, to abu ya lalace. Saboda haka wancan abin da ake so na kwanciyar hankali ba zai samu ba. Haka ake son idan mutum ya auri mace, wajibi ne ya so ta, wajibi ne kuma ya ji tausayinta. Amma idan aka yi nisan tafiya da za ta samu larura, to an so a ce ya fi santa da tausayin tafiye da lokacin da take amarya. Shi ma kuma in ya samu larura za ta fi sansa da tausayinsa fiye da lokacin da yake ango. Saboda me? Saboda aure akan wafa'i, riƙe alkawari ake gina shi. Amma aka zama babu alkawari a harkar aure, to ba aure ne irin wanda musulunci yake so ba, son zuciya ake yi. To wannan a dunkule wani abu kenan dangane da auratayya. To sai dan a sami miƙewar auren ya tabbata, kowanne ya ji daɗin zama, Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta shari'a. Ta farko, Ya shar'anta cewa kowane ɓangare ya kyautata wa ɗaya ɓangaren. Shi namiji ya kyautata wa matar, ita ma kuma ta kyautata masa. Sannan duk abin da aka ɗora mata aka ce ta yi masa don ya ji daɗi, shi kuma an ɗora masa shi ma ya yi mata don ta ji daɗi. Ke sa Allah ce walahunna misalul lazi alaihinna, suna da haƙƙi kamar yadda suke da wajibi a kansu, haka ake buƙata. Sannan kowane ɗaya ya tsaya da wajibin da yake kansa. Ita mace ta tsaya da wajibin da yake kanta na ba shi dama ya biya buƙatar auratayya, ta zauna a inda ya zaunar da ita. Shi kuma ya ba ta kariya, ya ba ta abinci, ya ba ta sutura, in ba ta da lafiya magani wanda bai zarce nauyin abinci ba, wajibi ne a kansa ya zama ya tabbatar ya kiyaye. Sannan ilmantar da ita yanzu za ta bi Allah subhanahu wa ta'ala ya mata jagora, imanin ta inganta, duk yana wuyansa shi. Sannan an shar'anta yin haƙuri da juna, ita ta yi haƙuri da shi, shi ma ya haƙuri da ita. Ko da wani abu ya faru wanda ba haka yake so ba, ya haɗiye, ita ma ta haɗiye, kar a dinga cewa za a rabu. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. In ka ƙi ka ji wata damuwa a kanta, da yawa za ka ƙi abu, Allah ya sa yi alheri mai yawa a cikinsa, domin Allah shine masani, mu ba mu san komai ba. Saboda haka an tsara mana haka don a samu sauƙi. Abu na uku a wannan shari'a da Allah ya shar'anta don aure ya zauna, akwai ta hakimi. In aka samu rashin fahimtar juna tsakanin mace da namiji, to mai shari'a yana iya wakilta mutane guda biyu, su ne hakamani. Ɓangaren namiji a kawo mutum ɗaya, ɓangaren macen a kawo mutum ɗaya. Za su je su tattauna matsalar da ta faru don su warware ta. Amma wanda ya je da sunan namijin bai je a madadin namijin ba, ya je a madadin gaskiya. Wanda ya je daga ɓangaren matar, shi ma bai je a madadinta ba, ya je a madadin gaskiya. Dukkaninsu gaskiya kawai suke so ta fito a gane ina take, sannan ina za a ɗora ta. Shi yasa Allah ce in arada fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In suna nufin daidai, to Allah zai musu muwafaqa. To wannan an yi ne don igiyar auren ta inganta. To sannan idan wannan ba ta yiwu ba, har ana ganin mutuwar aure ce zai ta faru, to ba a bari kawai sasakai namiji duk lokacin da ya ga dama kawai yanke wannan igiyar ba. Ko da an zo magana ce da matarsa ka tai kaza, ta ƙi bari, ka tai kaza, ce to in ta ƙara yi a bakin aurenta. Ba a san namiji zama mai irin wannan. Saboda haka ko da sakin zai yi, to akwai matakai. Ubangiji subhanahu wata'ala shi sa saukar da sura a Qur'ani, suratul Talaq, wata magana yadda ake saki. Ba koyaushe namiji ya ga dama zai yi ba, amma da Allah ya tashi kiran mu, bai kiran mu da ya ayyuhal lazina amanu ba ma, sai ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai tarin albarka. To dole duk musulmi sai ya daga kai ya ga me ake so a ce. Sai Allah ya bar magana annaba sai ya komo kanmu, sai ce za tsallakatumun nisaa faɗalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda. In kun yi nufin sakin mata, ku sake su suna cikin tsarki. Sai mace ta zama ta yi al'ada kuma ta yi tsarki, bayan ta yi tsarkin ko bai kusance ta ba, to ya iya sakinta in halin sakin ya kama. Sannan in ya tashi sakin, saki ɗaya tak zai mata, ba zai mata biyu ko uku ba, ko ya mata fiye da haka. Kamar yadda wani in ya tsaga ya gira, in abinsa ya ɓaci sai ya ce ya matarsa saki 1000. Bisa masu shari'a sai ce to an yi 1000, saboda haka an ɗau uku, saura guda 997 ya bari in ya shiga kabari ya wa Allah inda ya samu, sai ya gaya wa Allah ina ya samu. To wannan haka ake yi in mutum ya samu ya wannan wautar. To wannan in aka kuma sake ta, ba za a ce ta tafi gidansu ba, a gidan mijin za ta zauna. La tukhrijuhunna min buyutihinna. Sannan ita kuma ba za ta fita ta ce tana da gidan iyaye ba, la ya kharujina, ba za ta fita ba ita ma. In kaga ta bar gidan mijin, illa ayya atina bi fahishatin mubayyina, sai ta zo da keta ka'idar Allah a fili, ba za ta biyayya ba, to a nan sai ta koma gidansu. Amma in ban da wannan, Haka za ta zauna. Sai Allah ce tilka hududullah, wannan iyaka ce ta Allah, man ya ta'adda hududallahi wa qad zalama nafsahu, wanda ya tsallake wannan iyaka ya zalunci kansa. Sai malamai suka ce a nan Qur'ani yake zama alƙali ya ɗaure mutum a wuta. Duk wanda ya saki matarsa ya ce ta kwashe kayan ta ranar ta tafi, to Qur'ani zai ɗaure shi. In ita kuma ya ce ta zauna ta ce ba ta zauna, Qur'ani zai ɗaure ta. In sun shiga wuta kowannensu, in Annabi alaihi ya zo ceto zai basu a wuta, zai ce zan ceci kowa illa man habasa hul qur'anu, wanda duk Qur'ani ya ɗaure shi sai bursuna a wuta. Naka ake son kiyaye wannan ka'idar da yanzu muka ɗauke ta kamar takardar tsire, ba wanda yake kiyaye wannan ka'idar da an yi kowa wanda ransa ya masa daɗi kawai haka yake zartarwa. To ya kamata mu gane mai maganan nan Allah ne mahaliccin kowa, mahaliccin komai, shi yake faɗa wannan maganar, ba wai kuma ba inki a cikinta. To sannan bayan wannan, daga cikin abin da yake sa aure ya ƙara yin danƙo akwai haihuwa, shine a samu zuri'a. In aka samu zuri'a to za a sami danƙo na aure. Akan iya riƙe mace ai haƙuri da ita saboda ɗayan abu uku. Wani lokacin ana riƙe ta saboda mahaifanta, kirkinsu da dattakonsu zai sa duk abin da za ta yi zai a kau da kai a haƙuri a zauna da ita. Na biyu, zuri'ar da ta haifa, in akwai 'ya'ya da zuri'a, shi ma ana haƙuri a zauna da ita saboda maslaharsu. Ita ma takan haƙuri ta zauna da namijin saboda maslahar 'ya'yan. Sannan dalili na uku shine halayyata ta gari. Ita ma ana ƙanƙame mace a riƙe ta, ta mace ce ta gari domin alheri ne zama da ita. Kuma namijin da ba shi da mace ta gari wacce take ba shi shawara, ko a mizanin Allah ba shi da kima. Shi yasa ake son akwai mace mai hankali wanda za a ba wa tarbiyya, wajen abu ya taso za ta ba shi shawara, i kaza, i kaza, kalli kaza, bar kaza, i kaza, bar kaza. Ko na shi yake buƙata, to kimar mutum a gurin Allah za ta ƙaru, kuma zai zama yana da nauyi a mizanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi kuma wannan baya samuwa mata zama haka sai dole iyaye sun musu tarbiyya ta hankali, sun musu tarbiyya ta imani, sun musu tarbiyya ta iya zama da mutane. To sannan za su iya irin waɗannan abubuwan da ake buƙata a samu a harka ta auratayya. Sannan a zama na aure ake samun wato yin mu'amala ta hanyar fifita juna, wato fifita maslahar ɗan uwa. Namiji ya fifita maslahar matarsa fiye da tasa, ita ko macen ta fifita maslahar mijinta fiye da tata maslahar. To wannan ake buƙata. Idan an zo da wani abu yana da buƙata, tana da buƙata, sai ya haƙura ya bar mata. Ita ma wani abu ya zo tana da buƙata, yana da buƙata, tana iya haƙuri ta bar masa. To naka 'ya'ya za su taso masu hankali, za a samu nutsuwa. Wannan shi ake kiransa wato isari, fifita maslahar wani akan, wato fifita maslahar ɗan uwanka akan taka, isari kenan. Shine wanda da turanci ake kiransa principle of altruism. To shi ake so a samu a cikin zaman aure. Shi yasa masana zaman ɗan adam suke cewa idan ka shigo gari sai ka ga a kasuwa ana algus, ana haɗa mai kyau da mara kyau, to kar ka tsaya wata tambaya, gidajen aure ba a zaune daidai. In ka je gari ka tarar, in ka ɗauki mutum aiki na ƙodago zai dinga amaja, baya tsayawa ya aikin sosai, yana ta dabaru lokacin ya cinye bai maka komai ba. To ka tabbatar a gidan aure daga nan dafin ya fito. Idan aka wayi gari mulki komai zai zama su za su ji daɗi, sauran jama'a su basu ko oho, daga gidan aure dafin ya fito. Amma idan akwai wannan ƙa'idar ta isari, to za ka ganta a kasuwa, za a ganta gurin ƙodago, za ka ganta a mulki. Kowa maslahar wanda yake ƙarƙashinsa ita yake so ya tabbatar, ba tasa ta ƙashin kansa ba. Saboda haka aure yake da matuƙar muhimmanci wajen ɗora shi akan ƙa'ida wadda ake buƙata. Sannan magana ta ƙarshe shine za su haɗa gwiwa da shi namijin da matar sai su tarbiyyanci 'ya'ya. Abin da ake da buƙata kenan. Shi ko abin da yasa ake son wannan, saboda shi mutum gaske ne, saɓanin sauran halittu. Me ake nufi gaske? Yanzu yau lokacin da aka yi sallar magariba, Zuwa yanzu in aka samu da magariba akuya ta haihu, ko tinkiya ta haihu, ko saniya ta haihu, sannan wata mace ta mutum ita kuma ta haihu, to ɗan akuyan nan ko ɗan tinkiyar ko ɗan dalo, shi yau inda za shi daga magariba zuwa yanzu yaran unguwa su tsokane shi ya dinga tsalle yana bin su. To abokin haihuwarsa na mutum shekara 4 ba zai iya wannan ba. Saboda shi wancan ba gaske ba ne, kyalkyal ne kawai, amma wannan gaske ne. Saboda shi da za a Allah in zai tashi halittar sama, kalma ɗaya zai kai ce kun, sai ta zama, amma sai ya ce a kwana 2 ya halicci ƙasa. Sannan alƙa fiha rawasiya wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. Kaga an samu kwana 4. Summa sawa ila sama'i wa dukhanu. Sannan aka koma ko kan maganar sama, ita ma a kwana 2 aka halicce ta, sai da aka yi kwana 6 Allah ya halicci sama da ƙasa. Saboda mutum gaske ne, zai bi komai a hankali, shi zai wakilci Allah. Saboda haka shi ɗa na mutum ba zai iya yawo inda ɗan uwan haihuwarsa na dabba ba a ranar. Sannan wannan na dabbar da aka haifa a yau, idan mai dabbobin ya ce yau yana so ya ci farfesu na kirwaɗi irin na tinkiya, ɗan da aka haifa yau yana so ya ji irin namansa, sai ya yanka shi aka yi masa farfesu, akwai wanda zai kalle shi. Amma in matarsa ta haifa ɗan ya yanka shi, bai kake tsammani? Ba shi ba, duk gidan ba mai kwana, a tsare za su kwana. Saboda me? Saboda gaske ne. Sannan wannan ɗan na dabba shi kuma abin da ake so in aka haife shi zai iya shan nono da kansa, zai iya zuwa duk inda yake buƙata, in ya ga wani abin tsoro zai gudu. Amma shi na mutum ba zai iya cin abinci da kansa ba, nonon ma sai an bashi. Sannan aka kwantar da shi, ko da wuta ce za ta taho sai dai ta ƙone shi, ba zai iya barin gurin ba. Kai kwanta da haƙarƙari ba zai iya kwanta ba, sai dai rigingine, sai a hankali a hankali. In yi bayan gari ba zai iya cirewa kansa tufa ya wanke ba, in yi bawali haka. Saboda haka mai wannan zubin yana buƙatar haɗin gwiwa tsakanin mace da namiji ƙarƙashin inuwar aure, su tarbiyyance shi, su ɗora shi akan ƙa'ida tun bai san wato bambancin jiya da yau ba, ya su sanar da shi ya san meye bambancin jiya da yau. Sannan bai san bambancin dama da hagu ba, ya san dama da hagu. Takalminsa bai san kafar dama ba, bai san ta hagu ba, su tarbiyyance shi ya san kafar dama ya san hagu. Sannan rigarsa bai san bai bai ba, bai san daidai ba, su tarbiyyance shi ya san wannan. Sannan kusurwa ta duniya bai san ina ne gabar ba, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa, su tarbiyyance shi ya sani. To abin da ake buƙata kenan a ƙarshe, su ɗora shi inda zai zama mutum. Menene ma'anar mutum? Shine ya yadda cewa zai ba wa mutanen da yake raye tare da su gudunmawa. Shine abin da ake ɗora ɗa. Sannan ya yadda sauran jama'a suna da haƙƙi a kansa kamar yadda yake da haƙƙi a kansu. Zai nemi nasa haƙƙin a bashi, sannan kuma zai ƙoƙari haƙƙin da ya san na jama'a ne ya ba su. Sannan zai yi ƙoƙari duk inda alheri yake shi zai ƙoƙarin kafawa, duk inda sharri yake zai ƙoƙarin tumɓuke shi. Akwai wata uwa da na taɓa gani a kisa, ta ce da ɗanta, ina so ka rayu ka zo mutumin kirki, duk inda mutanen kawai suka cire bishiya guda ɗaya, to kai kuma da sa guda 1000. To haka ake son, abin da ake so kenan. So da haka idan iyaye suka ba wa ɗa irin wannan tarbiyya, to shine zai zama mutum, shine za a samu ci gaba. Amma in babu irin wannan aka bari, to abubuwa za su zama sun lalace kenan. Saboda haka mutum yana buƙatar tarbiyya ta uwa da uba wanda za a ɗora shi akan wato hankalinsa, a tarbiyyance shi ya zama mai hankali. Shi kuwa mai hankali yana tsayawa ne da ƙafafuwa guda biyu. Ƙafa ta ɗaya shine abin da ya zo ya tarar na al'ada ana yi, ba zai karɓe shi ba sai ya gane mai kyau ne ko mara kyau. Ƙafa ta biyu, duk sabon abu in ya shigo ba zai karɓa ba sai ya sa shi a ma'auni na hankali, ya tabbatar wannan abun akwai alheri, in akwai zai ɗauka, in babu alheri ba zai ɗauka ba. To abin da ake so a tarbiyyanci ɗa kenan. Sannan kuma ya tunanin cewa samuwa ta a duniya Ba kawai an kawo ni duniya a banza ba ne, akwai gudunmuwa da zan bayar. To me zai yi? Saboda haka iyaye sai su ɗora shi akan abin da ya kamata ya yi na gudunmawa. Shi yasa za mu ga Abul Anbiya Ibrahimu alaihi salatu wassalam, duk inda yi magana sai ya sa zuri'arsa a ciki. Da Ubangiji ya ce da shi, inni ja'iluka lin-nasi imama. Me ya ce? Qala wa min zurriyyati. Muna so daga zuri'ata ita ma kai musu. Ubangiji ya faɗi abin da ya faɗa masa. Da ya zo sai ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Ka sanya ni zo mai tsaye da sallah kuma da zuri'ata. To abin da yake so ya koya mana a nan, ana son kowane ɗa ya fito daga gidan aure, sannan iyayen nan su damu da shi, su ɗora zuri'ar akan abin da ake buƙata a ɗora su na alheri. Saboda haka idan mutane masu mulki ne, to su tarbiyyanci 'ya'yansu akan mulkin, ya zama mulkin da suke yi na 'yan mungada ne. Idan magina ne, su tarbiyyanci 'ya'yansu akan gini, su zama ginin da suke na 'yan mungada ne. Idan mutanen nan maɗinka ne, teloli, su tarbiyyanci 'ya'yansu akan telanci don zama 'yan mungada. Idan kwarawa ne, su tarbiyyanci 'ya'yansu akan harkin kwari da iya ruwa da komai da fito da makamantansu. Idan makiyaya ne, su tarbiyyanci 'ya'yansu akan kiwo. Wannan duk abin da aka ce na ɗan mungada ne ya bambanta na katsuro, ya bambanta na shigogo. Shi za Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu, lokacin da aka zo gaban Annabi alaihi salam, Banu Tamim suka zo suna yin wato musabaka da Annabi alaihi salam akan ba su za su shiga musulunci ba sai an cinye su. Da Hassan ya tashi sai ya ce, innal khala'iqa fa alam sharru halbi ɗau. Dukkan wata ɗabi'a in dai ta maka tsaro ce, ba a bakin komai take ba. To da haka Annabi Ibrahim alaihi na mana a kula da zuri'a, a ɗora su akan abin da ake so a ɗora, to za su bambanta da wanda haka ya ce shigogo kawai. Akwai alheri sosai da sanin yadda makama take na wayannan abubuwan in aka ɗora su. Sannan masu wannan sun koya 'ya'yansu wannan sana'ar, masu wancan sun koya 'ya'yansu wannan sana'ar. To kaga da sana'a duniya take rayuwa, kaga ba za ta mutu ba. Magana zaman banza babu ita, magana komawa baya babu ita, magana tattali ya lalace babu ita. Ko yana da abin da ya saka a gaba zai yi. Bari ba mu misali guda biyu na 'yan mungada. Ɗaya matashi ne, tafiya ta kama shi, sai kuɗinsa suka ƙare, sai zai tadda kasuwa irin mai ci mako-mako. Kawai sai ɗauko zabirarsa sai kama aski. Nan da na aka ji a ga sarkin aska ga wani wanzami ba a san shi ba, ya ce aje a ce ya zo. Da aka je sai ce to a ce da ran sarki ya daɗe, na riga na fara aske masa rabin kai, ba na bar masa kai haka ba, a yi min afuwa na ƙarasa. Sai aka ce ai ba za a bar shi ba. Sai aka kama nasa aka ƙwace askar. Da aka ƙwace askar shi ko da haka zana da take rumfa sai ciro ta, da ya haka da hannunsa kawai sai ci gaba da askin da ita. Da ya ci gaba ya gama aski aka tafi da shi, sarki ya ƙi masa afuwa. Sai ce to dawo ɗan kaciya sabo. Sai ga sarkin aska ya zama ɗan kaciya sabo. Ya ce ni ma gada na yi, kuma kai in ka isa ka warkar da kanka yanzu. Sai ban haƙuri. To daga iyaye gada ya samu sirri na yadda ake wa'annan abubuwa. To sannan aka ba shi haƙuri ya haƙura, sannan aka daidaita, ya ce ni ɗanku ne ba zan muku wulakanci ba. To na biyu, akwai wanda daga nan Kano aka aike shi, ba zan faɗi sunan garin ba. Aka aike shi wani gari, shi ma a nan yanzu a Jigawa garin yake. Da ya tafi aka ba shi ɗan akuya ya tafi, sai dare ya je inda zai haura kogi ne, kuma kogin wato irin garmajejen kogin nan ne. Da ya zo magariba ta kusa, masu fito za su tashi, shi kuma gashi matashi. Sai ya ce yana buƙatar a wuce da shi. Sai suka faɗi kuɗin da zai bayar, ce wallahi babu. A lokacin ana amfani da taro da sisi da nai da kwabo da ɗari da ahu. Shikenan sai ce taro yake da shi, suka ce ba za su yi ba.
Yayi suka ce, sai ce kai ruwan naku ba a shiga, suka ce ana shiga shiga ma. Da ya tashi sai ya ɗaure ɗan akuyan, sai ya ɗau kayan ya ɗaura a ka sai shiga ruwan. Sai da ya haura ya je gaba ya aje kayan sai shigo, sai da ya ɗauki ɗan akuya ya ɗaura a kafa a wuya, sai da ya shiga tsakiya sai suka busa ƙaho, sai kada ya fito. Ƙaton kada ya taho a guje kamar kibiya ya wuce, sai ya dawo ya buɗe baki yana zuwa da mahaɗe shi zai. Shi da ya kalli kadan ko kula shi bai ba, kawai sai ya ɗebi ruwa da hannu ya zuba a baki kurkura yana fesa masa, sai ga kadan yana ta murgin murgin ya mutu. Da ya haura sai ɗebo karan gero ya zuba ya ce ga wani ya shiga, ni ma abin da na gada ne uwa da uba. Daga nan ya karya su, abin da da shi suke takama suke cin zama shine wannan, kowa na jin tsoron wannan kadan na tsafi da suke amfani da shi. Kowa ko nawa suka sa sai ka biya, in baka bisa kaɗa kada kada sai kashe kadan. To kaga amfanin ɗora zuri'a akan abu kenan. Kaga mugina wanda suka gaji gini, idan gini yana takwarkwasha zai faɗi, idan muginin gaske izo in ya kalle shi ya taɓa shi akwai abin da zai yi, ko shekara na zai sai dai kusa da ma ba zai faɗo ba. To don haka aure yake da amfani in aka yi a tarbiyyanci 'ya'ya a ɗora su a kan abin da iyaye suke kai su tafi a kansa, to ba za a samu lalacewa irin wayannan da ake ta fama da su a yanzu ba. To nake ga watakila ba zan tsawaita magana ba. Khairul kalami ma qalla wa dalla walam yadul fa yumilla. Saboda haka Allah sanya alkhairi a wannan aure da aka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba su zaman lafiya, ya ba da zuri'a saliha ɗayyiba kasira. Sannan magabatan kakanni Ubangiji Allah ya jaddada musu rahama, ya raya su rayuwar barzahu aminina mudma'inina fi farhin wa sururin. Gobe alƙiyama ya tashe su aminina mudma'inina fi farhin wa sururin ta talewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Iyayen masu rai kuma Allah saka musu da alheri, Allah ya sa rakiya ta yi tsawo, Allah ya sa rakiya ta yi tsawo. Allah ya ba da zuri'a saliha tayyiba kasira bin raha'i wa zuriya jama'a Allahu bainahuma fi khairin wa baraka lahuma fi zawajihima wa razaqahuma zurriyatan tayyibatan kasira wa zawwajahuma zukuranan wa inasa. Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Ya addu'ar ma barin ƙara dukkanin matasa samari da ba su da aure, Allah ka hore musu. Tuzurai da ba su da aure su ma Allah ka hore musu. Gwarangwamai su ma Allah ka hore musu. Su kuma 'yan mata Allah ka hore musu. Sabagiji su ma Allah ka hore musu. 'Yan zulumbu su ma Allah ka hore musu. Zawarawa su ma Allah ka hore musu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.